Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Rana dai ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗaya ta ci kunya. Wato auren mawaƙi Lilin Baba, kuma jarumi a cikin fim ɗin Wuf, da kuma jaruma Ummi Rahab, ita ma jaruma tauraruwa a cikin fim ɗin Wuf. Kafin nan dai kun san cewa tauraruwa ce a cikin fim ɗin Farin Wata na Adam A. Zango, wato fim ɗin nan mai dogon zango. Wanda dai idan kuka fahimta, wato Ummi Rahab jaruma ce wacce ta fara fim tun tana ƙarama a cikin fim ɗin Ummi, wanda Adam A. Zango ya fito a matsayin mahaifinta, Jamila na Gudu ta fito a matsayin mahaifiyarta, wanda daga nan ta koma makaranta, ba ta ci gaba da fitowa a cikin fina-finai ba. Daga bisani Adam A. Zango ya ƙara dawo da ita cikin fim ko kuma masana'antar fim domin yi mata fim ɗin Farin Wata, wanda a nan ne aka samu saɓani, wanda abin da yake ƙasa ko kuma zancen ɓoye ya fito fili, wanda ashe akwai turna da tarnaƙi a ƙarƙashin ƙasa wanda yake ta faruwa na alƙawarurrukan aure da Adam A. Zango ya yi wa yarinyar, kuma hakan bai cimma ruwa ba. Wanda yayanta mai suna Yasir shine ya fito ya fasa kwan a lokacin da rigimar Ummi Rahab da Adam A. Zango ke tsamari. Duba da cewa Adam A. Zangon a cikin ba'asinsa ya ce wato ba ta bin maganganun da yake faɗi kuma ba ta jin magana. Hakan ne ya saka shi kuma yake kwaɓarta, hakan ya sa take gudunsa. Shi kuma ganin shi ne ya kawo ta cikin wannan masana'anta, da zaran wani abu ya faru shi za a zaga kuma shi za a zarga. Hakan ya sa yake taka tsantsan, yake kuma ƙoƙarin saita ta, amma dai ta ƙi jin magana. Shi kuma Lilin Baba dama yaron Adam A. Zango ne ko kuma yana cikin yaransa, wanda akan Ummi Rahab ɗin shi ma suka samu matsala, domin dai tana soyayya da shi tun a wannan takin, wanda ana gani soyayyar da suke da Lilin Baba shine ummul aba'isin rigimar Ummi Rahab da Adam A. Zango da kuma shi kansa Lilin Baban, wanda yanzu duka ba sa tare da Adam A. Zango, sun zo sun haɗe sun ci gaba da soyayyar su, wanda yanzu haka har ta kai su ga matakin aure a ranar 18 ga wannan wata da muke ciki, wanda za a yi a nan jihar Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa, a kuma Tudun Murtala. Lallai kan wannan babban al'amari ne. Allah kuma shi yake haɗa abin da yake so ya haɗa a kuma lokacin da yake so. Ku dai biyo mu ku ji shauran jawabin.
Aure ne aka yi na soyayya.
A bisa dalilai masu tarin yawa game da wannan al'amari na turka-turka na ganin cewa wannan aure zai yiwu ko ba zai yiwu ba, har wasu na zargin shi ma fa Lilin Baban yaudararta kawai zai yi. Amma dai Lilin Baban ko ba komai ya saita yarinya akan turba, kuma ya cika ɗan halak domin yana kan turbar cika alƙawarinsa. Lilin Baba dai kamar yadda aka sani matashi ne da ya shigo harkar waƙa a lokacin da ya kasance ya zauna a jihar Kano, wanda har tallan ƙanƙara wato ya yi a nan jihar Kano a bakin danja na Bata, wanda daga bisani cikin ikon Allah wato dai ya saba da masu harkokin mota, wanda harkar motar ta kai shi har ga zuwa Abuja, kuma Allah ya masa nasibi har ya buɗe gurin sai da motocinsa. Lilin Baba ya fi zirga-zirgarsa a jihar Kaduna da Abuja. Kano kuma sai dai ya shigo ta da zumman ziyara. To amma cikin ikon Allah, Ummi Rahab ta kasance tana jihar Kano a hannun mariƙinta, wanda kuma wannan aure a jihar Kano za a yi. Duk da kasancewar mahaifiyar Ummi Rahab da mahaifinta suna can ƙasar Saudiya, wato ƙasa mai tsarki. Kun ga kenan Ummi Rahab wato ta kasance 'yar Saudiya da kuma 'yar Najeriya, kuma Najeriya ma Kano. Don haka 'yan Saudiya, musamman Hausawa da Fulani da kuma 'yan Najeriya, wannan ɗiyar ku ce, domin kowa yana nuna farin cikinsa game da wannan shagali da za a yi. Yau dai idan ba ku manta ba muna 12 ga watan 6 shekara ta 2021. Hakan yana nufin nan da 'yan kwanaki ƙalilan Wato idan kuka lissafa 18 ga wata za a yi bikin, to tabbas nan da kwana 6 za a gwangwaje wannan ɗaurin aure, a kai kuma amarya ga ɗakinta, wato kuma a sada ta ga angon Lilin Baba. Da haka muke so mu yi amfani, ba da yawun Ummi Rahab ko yawun shi Lilin Baba ba, mu a karan kanmu, domin nuna farin cikin mu kuma don ku shigo cikin wannan babban al'amari. Muke so za mu ɗauki nauyin waƙoƙi masu kyau da daɗi waɗanda za su ratsa zukatan masu sauraro, har waƙoƙi guda biyar. Wannan waƙoƙi da muke so mu ba wa mawaƙa mabambanta aikinsu, wanda muke so su zama zakarar gwajin dafi. Duba da cewa mun san Lilin Baba mawaƙi ne kuma Ummi Rahab 'yan industry ce, za su sha waƙoƙi. To amma fa muna so mu zaƙulo wato mawaƙa masu fasaha da ƙwaƙwalwa waɗanda yawanci ba a san su a duniya ba, kuma suna da fikira da yanayin saƙar zance, domin ba su wannan aiki domin su yi wannan waƙoƙi, kuma mu fitar da album guda ɗaya na waƙar da hoton Lilin Baba da kuma Ummi Rahab ɗin. Wannan aiki muna so masoyan wayannan jarumai da wannan mawaƙiya su ɗauki nauyin wannan aikin a cikin aljihunsu. Ba so muke Lilin Baba ko ita Ummi Rahab ta ɗauki nauyin ba, a'a, masoyansu, musamman masu son waƙoƙin Lilin Baba da musamman masoya Ummi Rahab 'yan Saudiya da ma kowace ƙasashe. Kazalika masoya fim ɗinsu na Wuf za su ɗauki nauyin wannan waƙa, wanda za mu ajiye wato account number, wanda duk wanda ya yi niyya daga ₦1,000 har zuwa 100,000 bai yawa ba, ana iya turawa a ciki domin mu gane yawan masoyan Lilin Baba da Ummi Rahab, wanda daga ƙarshe za a kira sunan kowa a cikin bidiyo na gaba da abin da ya bada, insha Allah.